Sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 ne ko da uku da 43 hijiriya, wanda shi ya dace da 8 ga watan 4 shekara ta 2022 a miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na iyaye mata a wannan gari na Kumo Akko Local Government. A yau insha Allah ta'ala za mu yi darasi ne akan hukunce-hukunce na ibada da ya shafi mata. Za mu kawo su ɗaya bayan ɗaya. Abu na farko shine sifar wanka na janaba ga 'ya mace. Yaya mace za ta yi wankan janaba? In an ce janaba shine wani yanayi da mutum zai shiga ciki da ba zai iya yin sallah ba sai ya yi wannan wanka. Kuma kowa janaba yana iya kama shi, musamman wanda ya kai shekarun da zai yi janaba ɗin. Da haka muna da buƙatar mu gane yaya shari'a ta tanadan mana mu yi wanka na janaba, musamman ga iyaye mata. Akwai hadisai kamar haka. Riwayar Imamul Bukhari daga Nana Aisha, Allah ya yarda da ita, take cewa kunna idza asabat ihdana janabatun, mun kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama idan janaba ta kama ɗaya daga cikinmu sai ta ɗebi ruwa da hannunta sau uku. A nan gurin kamfata uku take nufi, tunda da ƙwarya suke yin amfani ko da wani mazubi suke yin amfani. Ta ce sai ɗayarmu sai ta ɗebi ruwa sau uku ta zuba a gashinta ta wanke. Thumma ta'khudhu bi yadiha ala shiqqiha al-ayman wa bi yadiha al-ukhra ala shiqqiha al-aysar. Imam Abu Dawud ya daɗa ruwaito wannan hadisin kuma du kamar yadda Imam Bukhari ya ruwaito shi. To anan na Aisha ta mana bayanin kenan ya ake wankan. Idan mace ta zo za ta yi wankan janaba, a matsayin ki na musulma dole ki iya wankan janaba, dole. Idan baki iya ba, kin ga ibadar ki ba ta karbuwa kenan. Da farko dai idan mutum ya zo ban ɗaki zai yi tsarki. Abu na farko kenan, zai yi tsarki. Janaban nan ta samu ta hanyar saduwa ne ta aure ko kuma ta hanyar mafarki. To za mutum zai yi tsarki da ruwa mai tsarki. Ba a wankan janaba da ruwa wanda yake ba mai tsarki ba. Ruwan da duk za a yi alwala da shi, to irin wannan ruwan shi ake wankan janaba da shi. Sannan ana son ruwan ya zama ba mai yawa ba, ba mutum ya zo ya samu bokiti guda ya shekar da shi ba. Ba a son ɓarnar ruwa a shari'a. Ana yi ne a taƙaice, tunda ba ruwa ne na wankan sabulu ba, ruwa ne na wankan shari'a. Da haka ana so a samu wato qillatu israfil ma, ƙarancin almubazzaranci da zubar da ruwa. Da haka sai ki duba iya gwargwadon jikinki. Shari'a bata ce buta ɗaya, buta biyu ko kaza ba, a kowa da irin jikinta da za ta iya wanka da adadin ruwan. Da haka a samu ruwa mai tsarki, tahirun mutahhirun, mai tsarki mai tsarkakewa, sai a yi tsarki da shi. Inda hali idan akwai inda wato ya shafi da janabar, to sai a wanke wurin. To an yi tsarki yanzu, sai kuma a yi wata ƙaramar alwala. In na ce ƙaramar alwala, a yi alwala amma wanki ɗaiɗai, wankin hannu ɗaya, wanke fuska ɗaya, Daga wuyan hannu zuwa gwiwan hannu ɗaya, shafar kai da dawowa, sai kuma wankin ƙafa, shi daga ƙarshe ake. Abu na biyu, kamar yadda Nana Aisha ta rawaito, sai a sa hannu a ɗebi ruwa sau uku, sai a zuba a kai. Ku mata galiban kuna da gashi da yawa, amma ana so ruwan nan da za a zuba shi sau uku wadatacce, a zuba, a cuccuɗa, a cuccuɗa. Za mu zo mai magana akan hukuncin kwance kitso lokacin wankan janaba, ko kuma kwance kitso lokacin wankan jinin haila idan ya zo wa mace, ko kuma jinin haihuwa. Shin mace sai ta kwance kitsanta ko ba sai ta kwance ba? Amma dai yanzu za a ɗebi ruwa sau nawa? Sau uku. A zuba, a wanke, a cuccuɗa. In na ce kai, wannan ƙoƙon gaba ɗaya ake nufi, ba iya gashin ba kaɗai. Wannan ƙoƙon kan daga wuya ɗin nan har zuwa ƙoƙon kan gaba ɗaya, a diddirza da fuska ɗaya, a daɗa zubawa, a diddirza gashin nan, a motsa shi. Duk wacce take da gashi mai yawa, dolen dolen ki in kin zo wanka sai kin tabbatar ruwa ya ratsa. Duk wacce take da manya-manyan kitso ko ƙananan kitso, to akwai aiki a kanki. Duk lokacin da ake wankan janaba sai ruwa ya ratsa dole. Haka za a yi sau uku. Sannan Nana Aisha ta ce sai a ɗebi ruwa kuma a duba, a raba jiki gida biyu, jiki a raba shi gida biyu, sai a ɗebo, sai a wanke ɓangaren dama nan gaba ɗaya daga sama har ƙasa. Yanzu nan jikina gashi, nan ɓangaren dama ne, nan ɓangaren hagun ne. To sai a raba gida biyu, tunda daman kai an wanke shi, sai a wanke nan ɓangaren gaba da baya, iya dama kawai a wanke shi har ƙasa. Ɗaya kenan. Wannan kuma za a cuccuɗa a wanke iya yanda za a ga yawon ku. Na biyu, sai a daɗa ɗebo ruwa, ta ce biyadi al-ukhra, sai a samu ɓangaren hagun shi ma sai a wanke gaba da baya, a wanke, a wanke har ƙasa. To sai ƙafa, ita kuma ƙafa malaman fiqh suka ce sai a matsa daga inda aka yi watsa ruwan aka yi wanka, a ɗan matsa gefe, sai a wanke ƙafafuwa tas. In ma aka wanke su a daidai wurin, watakila saboda matsin banɗakin ko kuma saboda yanayi, shi ma ba laifi ba ne. To wannan shi ne wankan janaba a taƙaice. A ɗebi ruwa a wanke kai sau uku, sannan a raba jiki gida biyu, a wanke ɓangaren dama har ƙasa, a wanke ɓangaren hagu har ƙasa. Wannan shine hadisin Nana Aisha da ta yi mana bayani. Ga wani hadisin Imam Muslim ya ruwaito shi dangane da tambaya da Nana Asma'u ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yaya za ta yi wanka ita a matsayinta na mace. Nana Aisha take cewa anna Asma sa'alatin Nabi sallallahu alaihi wasallam an ghusl al-mahid. Yanzu mun shiga maganan wankan haila. Za mu ga shin akwai bambanci ne tsakanin wankan janaba da wankan haila? Ga Nana Asma'u, ‘yar uwar Nana Aisha, matar Abdullahi bin Zubairu, ta zo wajen Annabi ta yi tambaya. Wannan yake daɗa jaddada mana abin da na gaya muku shekaran jiya a karatu cewa lallai mata ku je makaranta. Matan sahabbai suna zuwa karatu, matan sahabbai suna zuwa neman ilimi. Yanzu kun ga duk hadisan nan da ake kawo, sai a ce miki wata mace ta zo ta tambayi Annabi yaya za ta yi kaza, ya za ta yi kaza. Amma duk lokacin da mace ta zauna a gida ba ta zuwa makaranta, to ta kashe kanta. Rayuwarku ba za ta yi ba ilimi ba, da manyanku da ƙanananku da dattawanku da tsofaffinku. A je makaranta a nemi ilimi. Da ilimi ne za a samu a yi wa Allah bauta ta hanya ingantacciya. Amma matuƙar ba kwa zuwa makaranta kuna neman ilimi, ba kwa tambaya, to za ku zauna a cikin ɓata. Kuma akwai abin tausayi, akwai abin tausayi, akwai abin takaici, akwai abin damuwa ka ga mace malam iya gani amma tana cikin jahilci, ba ilimi. Da aka gana na Asma'u, Ta sake zuwa wurin Annabi tana tambaya, wai yaya ake wankan haila? Yanzu watakila tun da ke baki taɓa tambayan wani malami ya ake wankan haila ba, baki taɓa zauna a makaranta kika ji bayani ya ake wankan haila ba, kuma duk wata sai kin yi haila. Janaba kuma koyaushe tana iya kama mutum. To amma hatta wankan janaban an rena shi, yawanci ba a iya ba, shiga ake kawai a watsa ruwa a fito. Amma shari'a ta yi bayani ya kamata a yi. Shikenan, manzo Allah ya ce da ita, ta'khudhu ihdakunna ma'aha wa sidrataha fatatharu wa tuhsina at-tahur thumma tasub ala ra'siha fatadlukuhu dalkan shadidan hatta tablugha shu'una ra'siha. Annabi ya ce kowace ɗayan ku idan ta zo za ta yi wankan jinin al'ada bayan ta gama haila, to ta nemi ruwanta, ta nemi kuma magariyarta. A da ana amfani da magarya wajen wankin jiki saboda yana da amfani, amma mu yanzu an samu ci gaba, an samu sabulu, an samu omo, an samu mayuka ko nau'i na sabulai da na ruwa da na mai tauri kala-kala. Da haka ko ba a samu magaryar ba, to a yi amfani da sabulu kenan. Shikenan, Annabi ya ce sai a tsarkaka da shi, a kyautata tsarkin. Ma'ana in mace ta zo za ta jinin a wankan jinin al'ada, to inda jinin ya yi ta fitowa a wanke shi sosai, saboda yanayin mace da bambanci da yanayi na namiji. Shi yasa Annabi ya ce fatuhsinu, ta kyautata, thumma tasubbu ala ra'siha. Sannan kuma abu na biyu, sai ta zuba wa kanta ruwa. Kenan wannan hadisin na Asma'u, Annabi ya koya mata a fara wanke gurin jinin al'adar, inda ake saka auduga ake rufewa idan jinin ya tsaya. Zan yi bayani akan yanayin jinin da kuma alamar ɗaukewarsa in na gama hadisin. Da haka Annabi ya ce a wanke wurin, kar wata ta zo wankan jinin al'ada ba ta tsarkake kanta wurin da jinin yake zuba ba, kawai ta je ta watsa ruwa ta dawo. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Da haka a kyautata wankan, a ɗebi ruwa a zuba a kai. Annabi ya ce fatadlukuhu dalkan shadidan, ta motsa kan in za ta yi wankan wannan al'ada na al'ada haila, ta motsa kan, ta girgiza, ta motsa gashi sosai har sai ruwa ya ratsa asalin kanta. Sannan kuma ta ɗauki firsatan mumassakatan fatatharu biha, ta samu auduga ta daɗa tsarkake wurin. Kenan in za a yi wankan jinin al'ada a shari'a, sai an samu auduga, an sa wa audugan turare bayan an wanke da ruwa, sai kuma a samu turare a saka a jikin audugar, sai a tsarkake wurin. Saboda shi jini fitarsa yau gobe yau gobe yakan sa wurin yanayinsa ya canja, ya rinka ɗoyi ko ya rinka wari. Da haka shari'a ta ce a samu auduga a sa mata turare, sai a tsarkake da wannan. Ko yanzu na san akwai wani turare na miski da ake sai da shi, mata suna sayansa, sunansa Misku Tahara. Yawanci ƙasashen Larabawa suna amfani da shi. Duk mace in dai za ta yi wankan jinin al'ada sai ta samu wannan turare. To ba sai na miski ba, kowane turare ma kika samu, amma shi miski yana da kyau saboda in an sa shi a wurin ba zafi, ba cutuwa. Misku Tahara ake ce da shi. Wani ma za ki ga hadda audugar ake sayarwa, sai a shafa mai wannan turare, sai a tsaftace wannan guri, sai ya tsafta, sai kyau. Wannan shari'a ne. Na Asma'u kawai sai ta ce Annabi, wa kaifa tatahharu biha, ta yaya? Ma'ana shi Annabi ya ce ki je ki tsarkaka da wannan auduga. Ita na Asma'u kuma sai take zurfafa tambayar, to wai ta yaya za a yi, ta yaya za a yi? Sai Annabi ya ce subhanallah, tatharina biha. Subhanallah, Nana Asma, ina nufin ki tsarkaka da wannan audugar, ki yi tsarki da audugar. Ita kuma Nana Asma'u tana ta cewa to ta yaya za a yi? Ma'ana Sai an zurfafa bayani kenan a gare ta. Kuma shi Annabi mutum ne mai kunya, mutum ne mai kawaici. Ai Nana Aisha wato kawai sai ta ce da ita, "Ke jimana, ga yanda zaki." Sai ta yi mata bayani abinda zaki bi duk inda jinin ya zuba. Idan mace tana al'ada, ai jini yana zuba, yana zama a wani wuri. To za ki bi ki sa wannan auduga da turare, ana nufin gabanki kenan. Za ki goge shi da auduga, ki goge shi da ainihin wato turare. Shine kullu mawdi'in asabahu damu, duk wuri da jinin ya taba, ko gangan jikinta ko gabanta. To abin da ake so a yi kenan. Shikenan, ta yi godiya, ta ainihin wato tashi ta tafi. Ta ce na tambaye shi kuma dangane da wankan janaba. Yanzu kun ga wannan na haila ne ai, saboda akwai jini aka ce a sa auduga da turare. Yanzu da Allah iyayenmu mata, ana aiki da wannan hadisin, kuma ana neman audugar, ana neman turaren. To a kula, shari'a ta zo da tsafta, shari'a ta zo da kulawa, shari'a ta zo da sani ya kamata. Ta ce da na tambaye shi akan wankan janaba, sai ce ki samu ruwanki mai kyau, ki tsarki sosai, thumma tasubbu ala ra'siha, ki zuba ruwa a kanki, fatadlukuhu hatta tabluga shu'una ra'siha, ki cuccuɗa kai sai ruwan ya ratsa kanki gaba ɗaya. Sannan summa tafidu alaiha alma, sannan ta zuba wa kanta ruwa gaba ɗaya. Wannan kuma wata sifa ce ta biyu, sifatul ijza. Yanzu ɗazu na yi magana a wankan janaba ga yadda za a yi, za a wanke kai sau uku, za a raba jiki gida biyu. To wannan riwayar kuma in an wanke kai ɗin sau uku, bayan an yi tsarki sai a wanke kai sau uku, sai kuma a ɗebo ruwan sai a zuba a jiki gaba ɗaya. Kenan ba sai an raba jikin gida biyu ba. Dama Ibn Rushd, Allah ya masa rahama, a cikin littafinsa Ibn Rushd yana faɗa cewa wa ma yuradu min al-ghusl al-i'aba, abinda ake nufi da wanka shine gama jiki da ruwa. To wannan hukuncin na wankan janaba shine yayi daidai da hukuncin wankan janaba ga ɗa namiji ma, shi ma dai irin su a wanke kai sau uku, a raba jiki gida biyu, a wanke, a yi dama, a gama, a zo a yi hagu, ko a yi wannan, ko kuma a wanke kai sau uku bayan an yi tsarki, sannan kuma sai a ɗebi ruwa sai a watsa wa gangan jiki gabaki ɗaya. Ina fata ana fahimta. To wannan hukunci na farko kenan. An gane wannan, iyayena mata? An fahimta? To wannan hukunci na farko da zamu ɗauka yau. To hukunci na biyu, menene hukuncin kwance gashi na kitso yayin da mace za ta yi wankan janaba? Shin in mutum zai wankan janaba sai ya cire kitsansa? Na san kun san akwai bambanci dangane da janaba da kuma haila. Haila sai wata-wata ake in an zubar da jini, ga bayanin wankansa daban. Janaba kuma tana iya samun mutum koyaushe da Allah ya kaddara. To akwai hadisin Imam Muslim, riwayar Abi Sa'id al-Khudri, ay Abi Sa'id al-Maqburi, daga Abdullahi ibn Rafi maula Ummi Salama, daga Ummi Salama take cewa na ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi nan ita ma kun ga wannan mace ce suna tambaya. Yanzu wancan kun gana na Asma'u, yanzu kuma ga mu da Ummu Salama. Tace inni imra'atun ashuddu dhufra ra'si afa anquduhu li ghusl janaba? Insha Allah. Yanzu wannan bayanin da na yi akan wankan janaba da wankan al'ada haila, akwai wanda bata gane ba? Idan mutum ya ga bai gane ba, sayatin Thumma tufidina alayki alma fatatharina. Ya ishe ki kawai ki ɗebo ruwa sau uku ki zuba a kanki, a kan kitsanki, ki ciccuɗa kitsan, ba sai kin warware gashi ba. Shikenan, yanzu mun samu hukunci: duk mace da za ta yi wankan janaba ba sai ta kwance kitso ba. A wankan janaba ba sai an kwance kitso ba, kamar yadda Annabi ya gaya wa ita Ummu Salama. Akwai hadisin Abu Dawuda, riwayar Nana Aisha binti Talha, daga Aisha mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, tace: kunna naktasilu wa alaina ad-damad wa nahnu ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama muhillatun wa muhrimat. Mu muna yin wanka akwai kitso a kanmu da tarin gashi, amma ba ma warwarewa. Wasu sun yi ihrami, wasu kuma suna cikin kaya na zaman gida. Wannan hadisin hasan ne, shi ma yana nufin cewa idan za a yi wankan janaba, ya ku na mata, in dai janaba ne ba sai an warware gashi ba. Wata rana an samu saɓani tsakanin Nana Aisha da Abdullahi ibn Amr, yayin da shi Abdullahi dan Amru, ku riƙe sunan Abdullahi dan Amru, sahabi ne, shi kuma umarni yake wa mata cewa dole dole in za su yi wankan janaba sai sun warware kitsansu. Nana Aisha ta samu labari, zance zo mata, kamar yadda riwaya ta zo daga Ayyub, daga Abi Zubair, daga Ubaidullah bin Umar, Umair kai, yace: balaga Aisha ta anna Abdullahi ibn Amr, labari ya zo wa Nana Aisha cewa sahabi Abdullahi dan Amru ya amuru nisa'a, yana umartan mata, idan tasalna, in za su yi wanka, an yanqudna ru'usahunna. Ya ce in za su yi wankan janaba, shi a fatawarsa sai sun kwance gashinsu, sai sun kwance kitso. Sai na Aisha take cewa: ya ajaban libni Amr, abun mamaki ga Abdullahi dan Amr. Libni Amr hada ya amuru nisa'a idan tasalna an yanqudna ru'usahunna. Wai ya zo yana umartan mata idan za su yi wankan janaba wai sai sun kwance kitsansu. Yace ranta ya ɓaci. Na Aisha ta ce: afala ya amuruhunna an yahliqna ru'usahunna? Da Abdullahi dan Amru zai ce wa mata in za su yi wankan janaba sai sun cire kitso, me yasa bai ce su yi aski ba? Ai sai ya ce su je su yi aski. Kenan ranta ya ɓaci, ta ji ba daɗi. Yaya za a matsanta wa mata a ce wai in za su yi wankan janaba sai sun kwance kitso? Kenan na Aisha ta nemo muku yanci, ta ce ba sai an kwance kitso ba. Ta ce: laqad kuntu aktasilu ana wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahid. Ni ɗin nan da ni da Annabi muna wanka a kwano guda ɗaya, da ita da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ta ce muna yi a kwano guda ɗaya. Wala azidu ala an afruga ala ra'si thalatha ifragat. Ba abin da nake illa in ɗebi ruwa in watsa a kaina sau uku kawai. Hadisin Imamu Nasa'i ma ya ruwaito shi, hadisi ne sahihi ingantacce. Kun ga anan gurin a kai tsaye abin da za mu ɗauka na hukunci shine in mace za ta yi wankan janaba ba sai ta kwanci kitso ba a kan wankan janaba. To akwai wata riwaya da kuma maganganun malamai cewa ba wajibi ba ne mace ta warware gashinta in za ta yi wankan janaba. Ku fahimta, ina magana kan janaba a matakin farko, ban ce haila ba. Na farko dai, Nana Aisha ta ce ba sai an cire gashi ba idan za a yi wankan janaba. Imamu Tirmidhi, Allah ya masa rahama, lokacin da ya kawo nan hadisi ya ce: wal amalu ala hada inda ahli ilmi anna al mar'ata idha iktasalat min al janaba falam tanqud sha'raha anna dhalika yujzi'uha ba'da an tafida al ma'a ala ra'siha. Ra'ayin Imamu Tirmidhi ne, fahimtar Imamu Tirmidhi ne cewa ya ishi mace kawai in ta zo wanka ta zuba ruwa a kanta ta wanke sau uku, ba sai ta kwance kitsonta ba in za ta yi wankan janaba. Ibn al-Qayyim ya yi bayani a ta'aliƙinsa akan Sunan Abi Dawud, kamar yadda ya zo a cikin Aunul Ma'bud, hadisin Ummu Salama, ya ce wannan hadisin ya dullu ala annahu laysa ala al-mar'ati an tanquda sha'araha li ghusl janaba. Ibn al-Qayyim ya ce mace ba sai ta warware gashinta ba yayin da za ta yi wankan janaba.
Yace wa hadha ittifaqun min ahli al-ilmi illa ma yuhka an Abdullahi ibn Amr. Wannan ittifaqi ne na malaman musulunci, ba a kwance kitso in za a yi wankan janaba, sai dai maganar da aka ruwaito aka hakaito daga Abdullahi dan Amru da Ibrahimun Nakhai. Su kam suna da ra'ayi, suna cewa tanquduhu, lallai mace sai ta warware kitsanta. So in kun ji wani malami ya bayar da fatawa in za a yi wankan janaba sai an kwance kitso, to yayi riko ne da ra'ayin Abdullahi dan Amru da Ibrahimun Nakhai. To amma Ibn al-Qayyim yake cewa bayan yayi magana ce wala yu'lamu lahum muwafiq, ba wanda igoyi bayan su a cikin malaman duniya gabaki ɗaya. Shi yasa Nana Aisha mata ta faɗa, ta ce bata yadda ba, kuma ba haka ba ne, ai a gaban Annabi ma ai an yi, Annabi bai ce a warware gashi ba. Kenan wannan fatawa na cewa sai an warware kitso yayin da za a yi wankan janaba ba fatawa ce mai inganci mai ƙarfi ba. Imamu San'ani ya faɗa a cikin Subulus Salam, ya ce wal hadithu dalilun ala annahu la yajibu naqdu ash-sha'ri ala al-mar'ati fi ghusliha min janabatin aw haidin. Imamu Shaukani ya ce hadisin nan fa dalili ne ƙarara da yake nuna cewa mace ba sai ta warware gashinta ba yayin da za ta yi wankan janaba. Ya ma ƙara ya ce ko da ma da jinin haila ba sai ta warware gashinta ba. Kenan yanzu a nan mun fahimci wannan hukunci akwai sauƙi kenan ƙwarai da gaske. Shi wankan mace wato na haila na yi bayanin yaya za ta yi shi, kuma to yaya maganin mai jinin haihuwa ita kuma? Wannan shine hukunci na gaba. Malamai sun faɗa, Allah ya musu rahama, qala jamahirul ulama, kamar yadda Imamun Nawawi yayi bayani, Allah ya musu rahama, yace wa yusahabbu, an so ga mace mai jinin haihuwa, mai jinin biki, ita ma hukuncin wankanta iri ɗaya ne da mai jinin al'ada. Wacce ta haihu ta zubar da jini, in ta zo za ta yi wanka, to ga abin da za ta yi kenan: ta samu auduga ta tsarkake duk inda jini ya taba. Musamman mace mai haihuwa za ga jini yana yawan zuba, in ba a kula ba ma aka sa abin tare jinin yana iya taba cinyarta, wata ma har ya zo yana taba kafarta. Wannan ya danganta ga sakacin wasu daga cikin mata da zan yi bayani. Kuma ina ba ku shawara, iyayena mata, ku rinka samun turaren miski kuna ajiyewa a gidajenku. Turaren miski yana da amfani ga 'ya mace. Bai kamata ki zauna a gidanki ko gidanku, ko da baki da aure, ki zama baki da auduga a ajiye ko baki da miski a ajiye ba, dan yana da amfani, da shi ake amfani ƙwarai ƙwarai da gaske, kamar yadda da yawa daga cikin malamai suka ainihin yi bayani. To yaushe za a amfani da wannan turaren da audugar? Malamai suka ce sai an sa ruwa an wanke. Aikin gaba hankali bai zai yiwu ba a wanke gurin ba a ɗauko turare da auduga ana gogawa. Sai an wanke da ruwa tas, sannan sai a zo a bi shi da turare, kamar yadda mutum yana sa turare ne bayan yayi wanka. Bayan yayi wanka, tastamiluhu ba'da al-ghusl, haka malamai suka faɗa, Allah ya musu rahama. To idan ba a samu turare ba fa, fa in lam tajid miskan, to sai ta yi fatastamilu ma, sai ta amfani da ruwa ɗin kaɗai. Kenan turaren miskin da za a amfani da shi in an samu dama ne, idan ba a samu dama ba shi kenan. Daga nan nake jan hankalin iyayena mata akan abubuwa kamar haka. Na farko, dole ne ku je makaranta ku san jini, nau'in jini, kala-kalan jini. Kun ga akwai jini na al'ada, wanda wannan jinin al'ada yana zuwa mace ne bayan ta balaga, in girma ya zo mata. Na sha muku bayani a karatu, ita balagar mace ya danganta ga yanayinta. Wataƙila bata kai shekara 15 ba ma za ta iya balaga, 12 ma tana iya balaga. Da tarar yarinya ta fara ganin jini, to littafi ya sauka gare ta, za a rubuta komai, duk abin da ta aikata to za a rubuta. Wannan yake nuna wajibi ne iyaye mata ku jawo 'ya'yanku kusa da ku, 'yan mata masu tasowa, ku rinka musu bayanin yaushe girma zai kama su, kuma ga alamu idan girma ya zo ga abin da za a yi. Amma a bar yarinya a bata babbar waya, ta iya danne-dannen waya, ta iya karance-karancen fitintinu na zamani, amma ba a koya mata wankan janaba ba, Ba a koya mata wankan al'ada ba, ba a yi wa yarinya bayani yaya jinin haila yake ba, yaya jinin rashin lafiya yake. Wannan kuskure ne, mummunar tarbiyya kenan da kuke wa 'ya'yanku. Yanzu wasu 'ya'yan a shekara 9 suke balaga. Yarinya shekara 9 ko shekara 10 ko 11 ko 12 sai kiga ta balaga, ta fara al'ada. Da aka barin yara da kuke kuna tirka su, ba kwa koya musu addini, ba kwa kai su makarantu na islamiyya da su nemi ilimi, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Kuma lallai a gaya wa yarinya da zarar ta fara ganin jini, to girma fa ya zo mata, da ita da uwarta duk ɗaya, ba su da bambanci a wajen rubutu na alhaki ko lada. So yana da haɗari, shi balagar mace takan riga ɗa namiji balaga galiban. Sannan kuma dole ne a rinka raba su da maza, a nisanta su da 'ya'ya maza, a rinka ainihin wato a sa ido akan sha'aninsu, saboda lokacin da girma ya zo musu, to kuma suna iya canja mu'amalarsu da mutane, wataƙila wata fitina ta zo ta biyo baya. Bayan wannan, kamar yadda kike tanadar kayanki na kwalliya da ado, kuskure ne mace ta zauna a gidanta ba ta da auduga a ajiye, ba ta da turare a ajiye. Haka in ma tafiya zaki, jini yana iya yankewa mace ko ina ne zo mata. Wata ran ina tunawa a wata makaranta ta islamiyya, wata mata ba a wani tana zaune kawai bata sani ba, tana tashi sai ga jini a jikinta. Ba daɗi. Ta yunkura ta ji alamar jini ya zo, sai ta kasa tashi. Ya za a yi? Dole sai da aka kori kowa a cikin ajin, aka nemo mata zani, aka nemo auduga, aka yi ta nema. To kin san lokacin al'adar ki ne, yaya za ki zo ki zauna baki gyara jikinki ba? Wannan ƙauyanci ne, ya ku iyaye na mata. Haka yara 'yan mata da suke makarantu na boko, dole ne hukumar makaranta ta boko ko ta islamiyya da take mu'amala da yara 'yan mata, a samu ofishin shugaban makaranta, a samu auduga ko irin Always Always ɗin nan a ajiye masu yawa a wadace, saboda wani abu zai na iya tasowa. Kuma yana daga cikin hakkin 'ya'yanmu, ɗalibanmu, mu kula da su. Da zarar yarinya ta ji alama abu ya zo mata, sai a je ofis, sai a karɓa a ɓoye, sai a ba ta yi amfani da shi, da ita kanta auduga da ake amfani da ita ɗin. Kar a rinka zama haka, ko wataƙila za a yi tafiya mai tsawo, za a je wani gari, to dole a tanadi wannan a cikin jaka, sai a saka, sai a ajiye, zai yi amfani kwarai-kwarai da gaske. Sannan ƙazanta ba ta da amfani. Daga cikin kurakurai da mata suke yi lokacin da al'ada ta zo musu, wato sai a ga ana ta yin abubuwa, ba ni sunan shi, waɗanda maza suna kuka da shi. Ƙazanta, wasu matan akwai ƙazanta fiye da yadda ke tsammani. Yanzu akwai matar da in tana al'ada, 'ya'yanta ma sai sun sani. Wannan wani irin abu ne wannan? Za ta zo ta cire audugar, ta sa audugar jini a kwandon shara. Wannan wani irin abu ne wannan? Ko ta cire Always ɗinta, ta naɗe shi, ta sa shi a kwandon shara yadda take sa Pampers. Wannan ƙauyanci ne, wannan rashin wayewa ne, wannan ƙazanta ce. Ko kuma wandon da ta yi amfani da shi sai ta bashi a banɗaki, kuma banɗakin kowa yana shiga, banɗaki ne na gida irin waɗanda suke da public toilet, kowa da kowa ina shiga. To ko daga ke sai mijinki ne a wannan banɗakin, ai abun kunya ne wandon da kika yi al'ada da shi ki zo ki rataye shi ko ki ajiye shi a wurin. Shi jini ba a san ganinsa ko na meye ne ma gaba ɗaya. Da an ga jini gaba faɗuwa yake. Ko kuma a zo a yi amfani da banɗaki da jinin, amma ba za a sa ruwa ba. Ga jinin ya ɗiɗɗiga, ko a gan shi a toilet ba a yi flushing ba. Waɗannan abubuwa ne da ƙa'iq suna da zurfi, amma da yawa ana samun kurakurai. Sai ki ga miji ya tsane ki, sai ki ga miji yana kyamar ki, da ya ganki sai tuno wannan jinin. To dabarar da ake, ba a ma bari ma miji ya ga komai a ciki, ballantana 'ya'ya, ballantana abokan zama, ballantana mai aiki. Yanzu wata za ki ga mai aikinta take, mai aiki fa da take mata aiki, ta san larurarta ta al'ada. Wannan ba daidai ba ne. To ya za a yi? An samu auduga, an samu duka waɗannan abubuwa, da an gama sai a samu baƙar leda sai a ƙulle, sai a samu wani guri sai a ɓoye, sai a je a jefar.
Ko a sa shi cikin bola yadda ba za a gani ba, yana cikin leda. Kuma bai kamata a rinka barin jini a jikin sutura ba. Asalin shi jini in an bashi a jikin sutura, fitarsa ma akwai wahala. So waɗannan wasu abubuwa ne na kurakurai da su iyaye mata suke aikatawa wanda ya kamata a faɗakar da ku, kuma kuskure ne. Haka yara 'yan mata da suka girma ya fara zuwa musu, to sai a koya musu wannan. Idan suna tarayya da banɗaki da maza a gida, to a yi ƙoƙari a koya musu kula da wannan, kuma a tsare musu mutuncinsu, a kuma tsare musu kimarsu. Dangane da warware gashi a jinin al'ada, a jinin al'ada, yanzu mun yi magana akan janaba. To shin me hukuncin warware gashi, warware kitso idan za a yi wankan haila wanda ake yi sau ɗaya a wata galiban? Akwai hadisin Nana Aisha ta ce wata rana mun fita aikin hajji, sai ta ce Annabi ya ce: "Man ahabba an yuhilla bi umratin falyuhilla, fa inni laula anni uhditu la ahlaltu bi umra." Annabi ya ce wanda yake so ya ɗauki niyyar umra ya ɗauki niyya, ni dai da ba dan na koro hadaya ba, da na yi niyyar umra, ma'ana kirani zai. Wasu suka ɗauki niyya ta umra, wasu suka ɗauki niyyar aikin hajji. Nana Aisha take cewa: "Wa kuntu ana mimman ahalla bi umratin", ni ina cikin wanda muka ɗauki niyyar umra. Fa adrakani yawmu Arafa wa ana ha'idun, sai ranar Arafa ta riske ni, kawai jinin al'ada ta zo mu. Kun ga abin da nake gaya muku kenan. Yanzu Nana Aisha ce mata Annabi da kanta, Allah da iko, ana Arfa jini ya zo mata. Ya kika gani? Ana Arfa jini ya zo mata, akwai mushkila. Ta shiga damuwa, sai ta kai kuka wajen Annabi, ta ce gashi nan jini ya zo mu, tana cikin ɓacin rai. Manzo Allah ya ce da ita: "To, da'i umrataki wanqudi ra'saki wamtashiti." Nana Aisha, yanzu umarki ta kare, ki bar magana umra, ki warware gashinki, ki tsefe gashin. To a nan gurin malamai suka yi amfani da wannan hadisin suka ce a ashe idan jinin haila ne za a yi wanka sai an warware gashi. Imamul Bukhari ya kawo wannan hadisin a cikin sahihinsa, ya yi babu, ya ce: "Babu naqdil mar'ati sha'raha inda ghuslil mahid", babun da ke magana akan in dai mace za ta yi jinin wankan jinin haila sai ta kwance kitsanta. To amma malamai suka ce a'a, Imamul Bukhari bai kamata ya kafa hujja da wannan da'awa ya ce mace in za ta yi wankan jinin al'ada sai ta warware gashinta ba. Aka ce Annabi bai umarci na Aisha ba ta warware gashinta yayin da za ta yi wanka na jinin al'ada. Ya ce suka ce laisa huwa ghaslul haid, innama umirat bil ghusli wa hiya haidun. Kuma malamai suka ce nassi bai bayyana ba ƙarara da ya nuna hatta jinin al'ada ɗin sai an warware gashi. Suka yi ta saɓani da maganganu da lokaci bai zai bari mu faɗa ba. Malamai suka ce kawai dai a takaicen takaicewa an so idan mace za ta yi wankan haila, an so, ku ji abin da na ce, an kwadaitar in za ta yi wankan haila tun da sau ɗaya ne a wata, to ta kwance gashinta. Amma walaisa zalika biwajibin alaiha, wannan ba wajibi ne a kanta ba. Haka wani babban malami yana raye, a Sheikh Mustapha Al-Adawi a ƙasar Misra, yana sharhin wannan hadisin yayi bayani, yace ni ina ganin cewa ba sai ta warware gashinta ba. Kuma wa huwa qawlu aktharil fuqaha, Shine ra'ayin da yawa daga cikin malaman fiqihu, kamar yadda Ibnu Qudama ya kawo wannan magana na cewa ba dole bane mace in za ta yi jinin al'ada, wankan jinin al'ada, sai ta warware gashinta. Allah ya masa rahama. Imamu Shafi'i ya yi magana a cikin littafin Al'ummu, babban littafi ne na Imamu Shafi'i, shi ma yake cewa fa idza kanat al mar'atu zata sha'rin tashuddu dhafraha falaysa alaiha an tanqudahu fi ghusl al janabati wa ghusluha min al haid ka ghusliha ko ka ghusliha min al janabati la yakhtalifani. Imamu Shafi'i shi ma ya neman muku yanci, yace ya ku mata, duk wacce take da tarin gashi da yawa, ba dolen dole bane in za ta yi wankan jinin haila sai ta warware wannan ainihin kitso nata. Ba bambanci tsakanin rashin wajibcin warware kitso a lokacin wankan janaba da kuma lokacin wankan haila gabaki ɗaya gaba ɗaya. Da haka a takaice dai abin da ake so mace ta tabbatar ruwa ya ratsa kanta kawai, shine zance ƙarshe. Ana ta yawan tambaya akan zan warware gashi ko ba zan warware gashi ba. Kawai abin da ake so a ƙarshe, in kin warware yayi kyau a wankan jinin al'ada. Idan baki warware ba, to ki tabbatar ruwa ya ratsa dafa'ir, ma'ana ɗaurin kitson ki gaba ɗaya. Daman damuwar da ake kitsutsuka da kuke yi gabaki ɗaya, amma idan ruwa bai ratsa ba to akwai damuwa. To hukunci na gaba shine, a bani sunan shi, yaya hukuncin mata mace mai kitson nan, mai ake cewa mai kitson nan, kitson lilo ne ko kitson zare ne ko kitson barira ne ko me? Akwai wani kitso da ake a ɗaɗɗaure da roba, me sunan kitson? Barira ko? Mai kitson barira ko wata roba da ake ɗaɗɗaure kai, ya danganta ga irin garurrukan yanda suke amfani da shi. Sannan abin da malamai suke ce, duk wacce take da irin wannan kitso da ta ɗaɗɗaure da lilo ko kitson zare ko barira, in ta zo wanka sai ta kwance shi, saboda ruwa baya iya ratsa wannan zaren ko lilan ko barirar. Kenan duk hukuncin da muka yi bayani, duk hukuncin da muka yi bayani ya shafi wacce ba mai kitson barira ko kitson lilo ba ne. Da haka idan an zo sai kin zauna kin kwance shi tas, in ba haka ba kin zo kin yi wankan janaba ko kin yi wankan jinin haila, ruwa bai ratsa kanki ga baki ɗaya ba. To wannan shine hukunci na biyu da za mu bayar a wannan zama. Abu na uku shine akwai wata ɗabi'a da mata suke da shi na koke-koke da efe-efe da rashin haƙuri yayin mutuwa. Kukan kera, kukan mutuwa. Menene hukuncin koke-koke da yawa-yawan mata suke yi idan miji ya mutu, ko idan uba ya mutu, ko idan ɗa ya mutu, ko idan kaza? Amma dai wannan kukan gaskiya ni ban taɓa ganin sa in kishiya ta mutu ana mata wannan kuka ba. Ya kuka yi dariya? Kun san halin kanku ai lamarin ku sai dai addu'a. Ga ku da alamar tausayi da alamar nuna wato damuwa, amma duk tausayinku da jin ƙayinku ba kan kishiya ba ne. Ban ce ba a yi ba, ni dai ban taba ganin kishiyar da aka zo tana wayyo Allah ta shiga uku, kishiyarta ta mutu, ita yau ta shiga uku, ta damu, tana kuka, ana kanda ki yi haƙuri dan Allah. Ni dai ban taba gani ba. In kishiya ta mutu za a yi ta ɗan goge-gogen fuska na munafurci haka da ɗan abu nan, ana ɗan gogewa, ana ɗan zubar da hawaye, sai ki dana wallahi mutum mai kirki. Eh, yanzu za ki ce wallahi mutum mai kirki, da ku faɗa kuke da doke-doke da ita ai. To shi asali in an yi mutuwa halal ne ai kuka, amma ba mai fitar da sauti da wayyo Allah na shiga uku ba. Dole a zubar da hawaye, dole a yi shishsheka. An san shishsheka ko? Irin ha ha ɗin nan.
Wannan dole zai iya zuwa, ba a isa hana ka ba. Amma ihu wayyo Allah na shiga uku, a bugi kai, a yaga riga, a yi waye, a yi birgima, a'a, wannan haramun ne. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama a makabarta wani bawan Allah ya rasu, an yi mutuwa, na manta wane ne ya rasu, ko cikin 'ya'yansa ne ina jin. Sai aka ga Annabi yana caccaka itace yana zubar da hawaye. Sai wani a cikin sahabbai ya ce, ya Rasulullah, hadda kai? Ya Annabi, hadda kai? Sai Annabi ya ce, hadihi rahma, wannan hawaye ne na tausayi, hawaye ne na jin kai. Ya za a yi a mutuwa ba za a fidda hawaye ba? Don haka wannan ba laifi ba ne don an zubar da hawaye, kuma ba burgewa ba ne wani mutum babansa ya mutu ko miji ya mutu ya ƙeƙashe gaba ɗaya idansa a bushe ƙyamas. A'a, dole akwai tausayi, kana tare da mutum ka rabu da shi. To amma efe efe da koke koke bai da kyau. Akwai hadisin Imam Bukhari, riwayar Anas dan Malik. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama marra annabi sallallahu alaihi wasallama bi mar'atin tabki. Annabi ya zo wucewa wajen wata mace tana kuka a gindin wani kabari. Sai ya ce da matar, ittaqillaha wasbiri, ke baiwa Allah, ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri. A kabari Annabi ya ga mata mace tana ta zabga kuka da ihu. Ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri. Bata duba ta ga waye ba, kawai tana juyawa ta ce, ilaika anni, ba ruwanka da ni, fa innaka lam tusabbi musibati, ai abin da ya shafe ni ai bai shafe ka ba. Fa innaka lam tusabbi musibati, kai ka san me ya same ka, me ya same ni? Walam ta'rifu, bata san waye ba. To shine kuskuren a yi maka wani abu baka bincika ba, baka san waye baka je ka faɗi magana mara kyau. Wata rana a yi miki magana baki juya baki maida martani, ki zage, ki juya ki ga ashe babanki ne. Kwarai kuwa, wani uzuri zaki bashi? Shikenan Annabi ya tafi ya batta. Ai wasu suka ce, ke kin shiga uku, innahu annabi, ai Annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Tace Annabi ne? Ai sai ta bar gindin kabarin nan ta taho gida. Ta ce sai ta biyo shi har gida ta ba shi haƙuri. Da ta zo gida ba ta samu masu gadi a ƙofar gidansa ba. Walam tajid indahu bawwabina. Ma'ana ta ce abin mamaki, na zo gidan manzon Allah na ga ko mai gadi babu a ƙofar gidan. Allahu akbar, Allahu akbar. Ku duba darajar Annabi, ku duba matsayin Annabi, ku duba ɗaukaka Annabi. A wannan lokaci dai ba cewa aka yi babu bawwab ɗin kwata-kwata ba. Akwai riwaya da ta tabbatar da wani lokacin akwai mai kula da ƙofa, amma wani lokacin gidan Annabi babu mai kula da ƙofa. Tana zuwa ta surmuka ta shiga gida, ta samu manzon Allah a cikin gidansa. Dama Annabi yana zama gidansa. Wannan mun sha faɗa muna bayani. Maza ku ji tsoron Allah, ku rinka zama a gida. Maza a ji tsoron Allah a rinka zama a gida. Matanku suna da hakki a kanku, ‘ya'yanku suna da hakki a kanku, gangan jikinku yana da hakki a kanku. Namiji ya rinka zama a gida ya ɗauke wa matarsa kewa, ya zauna a gida ya ɗauke wa ‘ya'yansa kewa, ya zauna a gida hatta shi kansa nafsiyarsa, gangan jikinsa, tunaninsa ya samu nutsuwa yana tare, yana zaune a gida. Amma ki ga mutum ba a ganinsa a gida, yaransa ba san shi ba, iyalinsa ba ta san shi ba. Wata ma kullum sai ta yi bacci har ta shiga uku, sai dai ta ji ana buga ƙofa, ya ta yanke mata bacci. Wannan ba daidai ba ne. Da aka arwaito Annabi idan ya gama shagulgulansa gida yake komawa. So ke ma gashi nan ki riƙe mai gidanki ya rinka zama a gida inda hali daidai gwargwado. Ko yaya a rinka ɗan riƙe shi, in ta kama za a rinka ɗan soya masa wani abu ne ana ɗan ajiye shi, ba laifi. Kin san mazan wannan zamani akwai ɗan kwaɗayi kwaɗayi yayi, kamar yadda kuma matan akwai kwaɗayi. So a yi abin da za a riƙe shi ya zauna a gida, ‘ya'yansa su gan shi ya mu'amala da su. Tana zuwa ta samu Annabi a cikin gida, sai ta ce da shi, lam arifka, ban san ka ba ya Rasulallah, ban gane ka ba wallahi, na zo in baka haƙuri. Sai ce, ayya, innama sabru inda sadmatil ula. Ai haƙuri ana yin sa ne lokacin dukan farko, bugun farko, lokacin da masifa ta same ka da farko sai ka shanye. A lokacin da na miki magana ɗin nan, na ce Ki yi haƙuri, to da sai ki jure ki haƙurin. Bayan yanzu lokaci ya ƙure, abu ya yi nisa, ki zo ki ce min ai ta yi haƙuri, wai ta zo ce to na yi haƙurin. Sai ce a innama sabru inda as-sadmatil ula. Dan haka yawan koke-koke, wayyo Allah na shiga uku, da yayya ga riga da birgima a ƙasa saboda mijinki ya mutu ko babanki ya mutu, wannan ya saba shari'a, ba daidai ba ne. Da haka don Allah iyayena mata, wannan ɗabi'a da ake da ita a yi ƙoƙari a gyara. Wata ma fa ba ita aka yi wa mutuwar ba, daga ƙofar gida da fa ta taho suna hira suna labari da ƙawarta, tana zuwa ƙofar gidan mutuwar sai ta fasa wayyo Allah kaza kaza kaza, ta kama ihu. Amma fa da fa kafin ta ƙaraso dariya ma take yi, sai ta shiga gidan mutuwa ce ta kuka har wasu su taya ta kuka. Wannan kukan mutuwa, ihu a mutuwa haramun ne, ba daidai ba ne, kuskure ne. Shi yasa malamai suka ce dole ne kowa ya wasiya a gidansa kada a yi masa kukan mutuwa. Dan duk wanda ya bari aka yi masa kukan mutuwa bai hana ba kafin ya mutu, to sai Allah ya yi masa azaba. Duk wanda aka masa mutuwa bayan ya mutu kuma aka bincika bai ɗauki wani mataki kafin ya mutu ba, to wannan kukan sai ya shafe shi. Idan mahaifiyarki ta mutu kina ta mata ihu, to ki sani ana nan ana zuba mata azaba a kabarinta. Idan babanki ya mutu kina ta masa ihun nan, kuka da ihu da zubar da hawaye da wayyo Allah da goge goge doke doke, ana yi masa azaba. Wasu malamai suka ce a'a, sai in yayi wasiya ya ce a yi masa, saboda an samu a tarihi Larabawa da wasiya ma suke su ce in na mutu a yi mun kuka, so wai ɗaukaka ce, wai in mutu ya mutu wai a yi masa kuka. So da Allah ku gyara wannan, da shine zan rufe insha Allah tabaraka wa ta'ala. Abin da na faɗa ne daidai, Allah shi ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuɓin harshe Allah ya gyara mana. Kamar yadda muka yi bayani jiya, insha Allah ta'ala yau za a buɗe wannan masallaci, kuma fatanmu Allah ya sa muna da rabo, muna cikin waɗanda za su amfana. Idan mata sun zo za su yi amfani da gidajen makota ko wasu inuwowi haka don su masu shaida buɗe masallacin, inda ya halatta mace daman ta zo ta yi sallar juma'a. Insha Allah mu a tsarinmu a nan gurin za mu samar da yaya mata za su rinka zuwa suna sallar juma'a insha Allah bi idhnillahi ta'ala. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana jagora. A gurguje saboda yanayi na lokaci, akwai 'yan tambayoyi da za mu amsa a gurguje.